Safiya, ga takaitattun labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Litinin 27 ga watan 11 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta yi daidai da 14 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Tsohon ministan filayen gidaje da raya birane Chief Nyesom Ezenwo a ranar Lahadi ya roƙi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da kada ya zargi dimokuraɗiyyar Yammacin duniya kan matsalar shugabancin Najeriya. Da yake jawabi a Uyo, babban birnin Akwa Ibom, Esun ya ce abin da ake ganin ya gaza shi ne saboda ba a bin tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar. Dakarun sojojin Najeriya da ke da alaƙa da rundunar sojin sama na Operation Haɗin Kai Sojojin Saman Najeriya sun yi nasarar fatattakar 'yan ta'adda da dama da ke sintiri a babban tsaunin Mandara. 'Yan ta'addan, a cewar rundunar sojin saman Najeriya, an kashe su ne a wani waje da suke gudanar da wani taro a shirye-shiryen kai wani babban hari kan 'yan ƙasar da ba su ji ba ba su gani ba. An kashe basaraken al'ummar Otulo a ƙaramar hukumar Ezinihitte a Mbaise a jihar Imo, Eze Joe Ochilo. Sarkin, wanda wasu 'yan bindiga da har yanzu ba a tantance ko su waye ba suka yi garkuwa da shi a safiyar ranar Asabar, an kashe shi ne da yammacin ranar. A jiya ne shugaban ƙasar Saliyo Salisu Bio ya ayyana dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar bayan wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba sun kai hari a barikin soja a babban birnin ƙasar Freetown. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yi Allah wadai da shirin wasu mutane na kawo cikas ga zaman lafiyar ƙasa da ke yammacin Afirka. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Mataimakin kakakin Majalisar Wakilai Benjamin Kalu ya ce yana tunanin gabatar da ƙudirin kafa tsarin koyar da 'yan ƙabilar Igbo a matsayin wani mataki na magance matsalar ƙarancin ma'aikata da rashin aikin yi a ƙasar. Wani uban 'ya'ya uku mai suna Seyi Odeyinka ya gamu da ajalinsa da wasu jami'an rundunar 'yan sandan jihar Ogun da ke tsare a hannunsu bisa zarginsa da hannu a ƙungiyar asiri. An tattaro cewa 'yan sanda sun kama wanda aka kashe a wani samame da suka kai a ranar 18 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 5 na yamma, inda a cewar 'yan uwansa ya je ya yi cajin wayarsa. An gurfanar da Nweke Stephen, wani limamin cocin Katolika a jihar Anambra, bisa zargin yi wa wata matashiya fyaɗe da ciki. Wata kotun majistare ta Awka, wacce aka fi sani da yara kotunan cin hanci da jima'i da cin duri da mata jihar Anambra, ta bayar da umarnin tsare limamin gidan yari har zuwa ranar 6 ga Disamba. Ɗaruruwan mata ne suka gudanar da zanga-zanga zuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano a jiya Lahadi domin nuna rashin jin daɗin su kan yadda kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen Abba Kabir Yusuf. Matan, waɗanda ke ɗauke da alluna da kuma rera waƙoƙin nuna goyon baya ga Mr. Yusuf, sun ce sun yi zanga-zangar nuna rashin amincewarsu da rashin adalcin da ake yi wa al'ummar jihar Kano. Haɗaɗɗiyar tawagar 'yan sanda da 'yan banga da suka yi aiken leƙen asiri sun kashe wasu 'yan bindiga biyar da suka jagoranci 'yan bindigar su kutsawa cikin garin Kwarare da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina. Wani shugaban 'yan banga a Katsina ya bayyana a ranar Lahadin da ta gabata cewa arangamar ta faru ne da misalin ƙarfe 2 na yammacin ranar Asabar a tsakanin ƙauyukan Kwarare da Kadoji. Jami'an Isra'ila sun ce mutane 17 da aka yi garkuwa da su sun dawo yankin Isra'ila bayan sakin na baya-bayan nan da ɗaya mai shekaru 80 an kwantar da ita a asibiti wanda ta ce rayuwarta na cikin haɗari. Hamas ta saki rukuni na uku da aka yi garkuwa da su, ciki har da wata yarinya 'yar Amurka mai shekaru 4, a ranar Lahadi domin musayar fursunonin Falasɗinawa. A rana ta uku na tsagaita buɗe wuta da wata majiya ta kusa da mayaƙan ta ce a shirye take ta tsawaita.
Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.